فلتأتي بنظرة الظفر. ‘Yan uwana musulmai, muminai, masoya Allah, masoya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azimi, musamman khalifa na wannan zawiya mai albarka, shine Ashek Alhaji Muhammadu Sani bin Shek Alhaji Muhammadu Nasir Al-Mustafa Abdulkadir radiyallahu ta'ala anhum, khalifa na biyu Ashek Alhaji Muhammadu Al-Aminu bin Shek Alhaji Muhammadu Sani Dandume rahimahullahu, da kuma khalifa Malam Mustapha da kuma shauran muƙaddamai, wa ala ra'sihim babban yayanmu Alhaji Muhammadu na babanmu Alhaji Danwali, da kuma abokin tafiyanmu, ɗan uwanmu, malami mai sunan malami shehi, shine Mahamudu, wanda ake mai laƙabi da liman a wannan zawiya mai albarka, da shauran 'yan uwa da Allah ya haɗa mu da ku a wannan guri mai albarka, a wannan abuwa mai albarka, a wannan ɗaki mai albarka, a kuma wannan wata mai albarka. Ina mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dukkanmu mu ce alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Shi Ubangiji lamarinsa kullum shu'unin shu'unin yabtadiha. Kullum Allah lamarinsa yana bayyanar da ita ne, ba wai yana ƙagar da ita ba. Tun a alamin zarri Allah ya riga ya shirya wannan zama, ba za mu bar duniya ba sai an yi shi. Kuma duk wanda Allah ya shirya za a yi wannan zaman da su, ya shirya za a yi da su. Wanda za su gabaci zaman nan, ya shirya za su gabata. Wanda kuma ba za a yi da su ba, kuma ba za a yi da su ba. To alhamdulillahi, sufaye a kullum in sun ga irin wannan ba sa mamaki akan lamarin Allah. Shi yasa ma Qur'ani da kanshi ya gaya mana cewa Allah kullu yawmin huwa fi sha'ani. Kullum Allah yana cikin sha'ani. Yau ka ga wannan daban, gobe ka ga wannan daban, jibi ka ga wannan daban, daga nan har a tsallake ganinka, har a tsallake jinka, har a tsallake kafanka, har a tsallake kafanka, har a tsallake kuma tunaninka, har a tsallake iliminka. Amma ilimin Allah na nan, sha'anin Allah na nan, kullum kuma Allah yana bayyana da sha'aninsa. Kuma lamarin Allah baya dakatawa saboda wani. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yana cewa rana da wata ayoya ne daga cikin ayoyin Allah, ba sa kisfewa don mutuwan wani. Kowaye ya mutu, rana da wata ba sa kisfewa, suna nan yadda Allah ya ijiye su. Amma kuma akwai ayoyin Allah a cikin halittar Allah iri-iri. Ayoyin Allah suna nan da yawa, amma babu aya a cikin ayan Allah irin mutum. Mutum shine zauren Allah. Ta kwakwalwar mutum ne Allah yake hikimominsa, yake fitar da ilimomansa. Akwai ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah, ana kiran shi Abdullahi dan Abbas, wasu kuma suna cewa ko Aba Huraira, Allah ya yarda da su ya ba mu albarkacinsu. Da aka zo aka gaya mashi, aka ce amaryar manzon Allah na Aisha ta yi wafati, sai kawai ya faɗi ya sujada, ya ɗago ya koma, sai ce Allahu akbar, Allahu akbar. Sai aka ce a'a, baka ji annabi ya ce rana da wata ba sa kisfewa don wani ba, aya ne daga cikin ayoyin Allah? To ya za ka ji an gaya maka matan annabi ta rasu kuma sannan ka yi sujada? Sai ce kai ko ka faɗi haka, akwai aya da ya kai ayan matan manzon Allah? Ai annabi ya ce waɗancan kisfewa ne ba sa yi, ma'ana ba.